Manaja kenan. Na ga yadda yau kana cikin annashuwa. To ba wani abu ne ya kawo ni wajenka ba, illa na zo ne kawai in karɓi waɗansu kuɗi. Sauri nake da Allah, sauri nake din yaya ya bani kuɗaɗe jiya, kuma shi ya san da nake kashe kuɗi. Ni in kuɗi suka shigo hannuna fa ba sa wuce mintuna ko nawa ne. So muna da ɗan abubuwan da za mu yi da abokanai na, za mu ɗan fita wani show da sauransu. Akwai Amina zan bata kuɗi. Naga kai na ma kira wayan shi kafin ya tura min, na gara in zo wajen ka kawai tunda duk dai kuɗin shi ne. Ba ni miliyan 5 nan da Allah, sauri nake yi. Sauri sauri da Allah. In cash ne kuma in abun nan ne to transfer ne kai, sauri da Allah.
Yallaɓai.
Account ɗin zan baka?
Ban gane me kake magana ba ne. Yallaɓai.
Baka gane ba?
Eh.
Kamar ya baka gane ba? Kuɗi zaka bani. Ha? Yi sauri mana. Ba ta mun lokaci, suna jira na. Hello? Ku jira ni, ga nan zuwa. Na zo wajen manajan karɓi kuɗi ne.
Mu nan ba haka muke ba gaskiya. Duk abin da ka ga muna yi, in naira 1 zai fita sai yallaɓai ya sani. Duk abin da za mu yi ko menene muna yin shi a rubuce kuma muna sanar da shi. To amma kawai ka zo in baka kuɗi, haba, haba, haba yallaɓai. Ya kamata fa, menene Hausawa suke cewa? Ba haka nan muke zaune ba. Duk abin da za mu yi.
Ka manta wai da wanda kake magana?
Ina sane.
Ƙanin Alhaji ne fa.
Ƙwarai kuwa yallaɓai ba? Ko shi yallaɓai yake shi ya turo ka. Za mu yi rubutu, za a signing, za a yi komai. Kawai shi kenan. To ni ban yi makaranta ba, kai kai makaranta. So ita makaranta haka ta koya maka? Eh, gaskiya ne.
To, wato ka dawo da maganan kaina, ni ban yi makaranta ba ko? Manaja, bari in gaya ma gaskiya. Ka kalle ni nan. Na rantse ma da Allah, kana shiga hanci na zan fyace ka. Wai kuɗin nan shin nawa ne ne? Na yayana ko?
Eh, shi Alhaji ba?
Abin da ya kai shi ya kafa.
Gaskiya.
To, kai fa kawai ɗan riƙon ƙwarya ne, aiki aka saka.
Gaskiya.
A yau watakila a iya canja ka ko kuma yanzu yanzu nan ma. Ni ko fa za ka canja jini da jini?
Ina.
To ka bani kuɗin nan idan kana son kanka da arziki. Na gaya ma.
Kai, ba zan baka ba. Ba zan baka ba na ce. Ya ina lallaɓa ka ina ma magana cikin girmamawa kuma ka tuna fa ya muke da kai. Kusan kullum ka zo yallaɓai nake ce maka. Kawai in ɗauki kuɗinsa in baka. To mu da ya ɗora mu akan dukiyar nan, bari ka ji. Ya ɗora mu ne bisa amana. Kuma akan amanan muke tafiyar da ita.
Kai!
Idan ka ga an cire naira 1 da saninsa, babu yadda za a yi, halaliyar mu muke nema. Haka aka tarbiyyantar da mu, haka aka koya mana, kuma haka za mu yi, kuma haka muke kai, kuma a gaskiyan nan muke so Allah Ubangiji.
Ya isa haka, ya isa haka. Ka yi maganganu masu zafi kuma wallahi za ka san ka yi da ɗan halak. Lokaci yana zuwa baka san me yake ƙasa ba. Da sai ka zo kana durƙusawa a gabana kana ranka shi daɗe. Yallaɓai, ka yi haƙuri, ni na gaya maka. Ka jira lokaci. Ai ba kaɗai ba ne manaja ko? Bari ki gani.
A sauka lafiya. Me yake damun wannan bawan Allah? Sai ta wasu abubuwa haka haka haka, kana ban yi makaranta ba, kai haka makarantar ta nuna maka? Haka aka koya maka a makarantar? Na dai san duk wanda yi makaranta ko ta Arabiya ko ta boko ba a cewa ije ya cuci wani. Ana nuna masa hanyoyin da zai bi cikin maslaha. Ya ma kamata in kira manajan. Hello? Eh, manaja kana ina ne? Da Allah shigo mana, shigo, shigo office, ina son ganin ka. Okay.
Good afternoon, sir.
How are you? Ah, sit down. Ah, me ke faruwa ne da Yallaɓai Ibrahim?
Kamar
Ya zo min ne in bashi kuɗi. Amma bashi faki yau.
Me zai da shi?
Shi ban sani ba. Yana gaya min a ƙarshe ma abin da yake ce min wai wannan kujeran da nake zaune wata rana Zai sa a sauke ni ko zai sauke ni sai na zo ina duka ina roƙon shi. I don't know, ban san me yake damun Ibrahim ba.
Amma tsaya. Ya yi taking permission daga MD?
Ina?
Then why is he behaving this way? Kai, Ibrahim, Ibrahim.
Ni ban san, kuma ina ga kaman boss last time ai ya bashi kuɗi.
Eh mana.
Almost 10 million ya bashi.
Kai. Okay, I think yanda za mu yi ko? I got his text earlier actually about the shipment.
Okay.
So I think I will just, when I get there, then I will notify him about this predicament because it's very wrong, honestly speaking.
It's true.
I've been hearing some shouts from outside actually. I didn't know he was even the one.
Wallahi is the one now. Muna kiran shi yallaɓai, yallaɓai.
Wallahi.
What is Amma it's true. Go ahead. Go and take the boss.
All right, sir.
Everything.
All right, sir.
Yeah.
All right, sir. Kar ka damu, I will tell him.
Thank you. Yeah, Yeah, welcome.
Thank you very much.
Haba, wannan ana ta jiran shi tun ɗazu. Eh.
Yallaɓai.
Hi.
Good afternoon, sir.
How are you?
I'm fine, sir.
How is the work?
Fine, sir.
Ina ka je ne?
I'm sorry, please. I'm coming back from the toilet.
Because daga wajen manaja nake yanzu.
Okay.
Ka san bayi da hankali, sorry to say that. Wallahi, na zo karɓan kuɗi ne because ka san brother baya nan. Kuma kafin in kira shi yana wajen nan a transfer ayi wai wai. I just decide bari in zo wajen kun karɓa kuɗi kawai in je in ɗan yi harkar gabana. Friends ɗina suna jira na. So na je yana ta min wani, na ce, ah, shi ɗaya ne manaja? Bai bani ba. Please, I need like, okay, da na so 10 million amma ban 5 million kawai. Yi sauri da Allah, account ne ko transfer?
Ya kamata ce zai ya baka saboda hannun shi ne kuɗaɗen yake. Ka san ni, I'm just the shipment manager.
What?
Ka san ni, I don't.
You mean that baka da kuɗi?
Wallahi.
Kar ku ɗauke ni wani foolish ko kuma wawa da bai san abin da nake yi ba.
Haba, ka
Idan za ku bani kuɗi, ku bani kuɗi mana. Ah, what is this? Me yake faruwa haka?
Kai ka san ba za mu ma haka ba. Ni, it's actually beyond my own power. Shi yasa.
Obo, if you want give me money, give me this money, give me this money. Ba na son mu samu matsala da ku fa.
You are supposed to meet the manager actually.
I meet him.
To shi ya kamata ce ya baka. Ni yanzu ka gani shipment manager ne kawai ni.
So kai ma baka da kuɗi.
Wallahi.
It's alright. Thank you.
Ya kamata ka nuna ƙauna. Ya dace ai ka gane.
Amma fa ranka ya daɗe. Ni fa abin ya fara bani tsoro sosai. Saboda ya zo yana mun barazana akan cewa in ban yarda da hakan ba, komai zai iya faruwa. To gaskiya ina jin tsoro ne. Gaskiya abin nan ya bani tsoro sosai. Saboda ya zo fa yana ta mun barazana akan cewa har in ban yarda da hakan ba ko in ban yi hakan ba, zai iya tilasta ni akan wani abu na daban gaskiya. Abincin ma da muke yi a wajen nan, gaskiya da muna barin shi a fili ko ni ina tafiya ina barin shi, gaskiya da an samu matsala ina zai iya sawa a ciki.
To wai takura ke sa a gaba? To a wannan dai.
Ga ma maganin da ya bani nan, to ina jin tsoron gaskiya in sa.
Kina ji na? Allah ya miki albarka. Kuma kamar yadda kika faɗa, kyautata da nake miki da kuma a karan kanki ma ba za ki iya haka ba. To Allah Ubangiji ya baki lada. Kuma ke ma Allah ya kare ki ga duk wani abu da zai same ki. Na farko kenan. Na biyu kuma, da dai na yi, na yi, na yi, na yi, zuciyata ta ɗauki wannan abin. Zuciyata ta kasa yadda. To amma an ce yau da gobe ta fi ƙarfin komai. Saboda haka, mai gadi ma ya kira ni ya mun wannan magana.
Ke wannan shine karo na biyu. To gaskiya, insha Allahu zan kira ki, zan kira shi mai gadin, zan kuma kira shi Ibrahim. Gaba ɗaya mu zauna mu yi wannan magana saboda in fahimci inda aka sa gaba. In fahimci alƙiblan nan. So tun ina giga abin wasa ne, ƙarya ne. Na ga abin da na fara gani.
Shikenan, ranka ya daɗe.
Na gode.
To, ranka ya daɗe. Na gode.
Ba komai, na gode.
Sai an jima.
Ɗan uwa, ɗan uwa, ɗan uwana ne, ɗan uwa. Ya za ka kashe ni, ɗan uwa?
So the electrical appliances.
kamata ka
Yes, sir.
I would have seen for the two houses, but the last house is just on the first floor that you guys worked.
Yes, sir.
So what about the second and the third floor?
So yes, sir. Na ce in kawo ma complaint ɗin nan ne, sir. Container nan, it actually been held though, up to now, and they are yet to release it, sir. And that is the more reason why we haven't finished your third house.
Second and third floor.
Yes, sir. So the thing has actually, we've been battling with them for like 2 weeks now, honestly speaking. Because I heard that they changed their new boss. They changed their old boss there.
Yeah,
and then because now is a new person there.
I know Alhaji Salihu will not do. We have been doing this business for more than 10 years. We are not having any issue.
Honestly.
I know there must be a change of boss. So that was what. But I gave you money to give them now.
Yes, sir. I give them, but unfortunately, the man seems very arrogant and stubborn, honestly speaking.
Okay.
Telling us that the 700,000 naira is not even enough for him.
Then we need to know who that boss is so that we know how to enter him.
All right, sir. I heard that his name is Honorable Idris. He was once an honorable before. And from my findings, I noticed that he's a friend to Alhaji Bako, which happens to be your friend, sir.
Bako.
So
I think no problem. What we should do, we try and get somebody that is close to him so that we can get to him.
Yeah. In fact, I heard that Honorable Bako is actually very close to Close.
See the Very close to him. Oh, that's very good. Then I'll talk to. In fact, we are even meeting this evening.
Yes, sir.
So I'll see him. When I see him, then we'll. And you know, we need to know the kind of person he is before we take him gift.
Yes, sir.
So that we'll not take something that later he will reject.
Honestly.
So I think no problem. When I had the meeting, When we have the meeting this evening, then from there we take it up.
All right, sir. All right, sir. All right, sir.
So there's no problem.
Yes, sir. All right.
Then you have not sent me the receipt of the payment you made.
Yeah, sure. I will send it.
Please forward it.
Immediately I leave here. I will send it to you.
So now I'm going to send you the money for the containers that came.
Okay.
The 4 million.
All right, sir.
I've sent it. I've sent you the receipt.
All right, sir.
So please go and clear that one. Then when you finish everything, call me and tell me the situation of things.
Yes, sir. No problem, sir. No problem, sir. No problem, sir. That reminds me, sir. I have honestly been hearing some reports about Ibrahim, your junior brother. That boy is really tormenting the society, honestly speaking. It's tormenting the society, and the rumors I've actually been hearing from him, about him, from people, is actually alarming, sir. It's really alarming.
But what is he? What's really happening?
No, this hooligan's behaviors of his, bai tsaya ba wallahi. He's busy disturbing this community, that community, you know. And it has been really giving me some worries because ka san duk abin da ya shafe ka, automatically ya shafe ni nima.
It's true.
So I've been having difficulties with it, and I think day before yesterday, he came by to the office. He wanted some cash. I did not give it to him, and then kawai ya Wallahi.
He asked you for some cash?
Kawai na ga ya tayar da wajen da rigima. It's just disturbing, like, and hooligan. Thing is very alarming, sir. We really need to do something about it, honestly.
Thank you for letting me know.
I'll look into the situation.
All right, sir.
By God's grace.
No problem, sir.
Thank you very much.
Yes, sir.
So please go to the Make sure all the containers, check please before they drop everything.
I will notify you, sir.
You know, sometimes they will give us something that is not full.
Yes, sir.
The last time the two trucks, we found out that almost 15 boxes were missing.
True.
So please check the vehicles very well.
Inshallah, it won't happen this time around, sir.
Okay, no wahala.
Na gode, sir.
To shikenan, thank you.
Sir. All right, sir.
Kai. Ibrahim, Ibrahim, Ibrahim. Everyone must talk about. Kai.
Ɗan uwa.
Habiba.
Na?
Allah ya ma ƙawarki albarka da ta haɗa ni da ke. A yanzu ne na tabbatar da cewa na samu masoyiya mai so na tsakani da Allah. Hakan ya sa nake so muke wani albishir cewa lokaci na gab da za mu tsinci kanmu a cikin wani nishaɗi, cikin liyafan dukiya da jin daɗi. Za mu kwashe kayanmu mu bar Najeriya mu je wata ƙasar domin mu yi walwala, mu yi soyayya da ƙauna. Kuma ina mai tabbatar maki ina so in tura gidanku domin a tabbatar da irin son da nake miki. Akwai Ummi wanda take rububi, na ji labari har gida ta je don ta yi magana da yayana akan wai tana sona. Amma ke ne a zuciyana domin ke ce abin sona. Ina so ki min alƙawarin cewa babu wani ɗa a duniya wanda zai zo ya gifta ko kuma ya tsinka son nake maki.
Ina jin daɗin kalamanka. Sabida haka shi yasa a koda yaushe ƙoƙarina in kasance tare da kai. Sabida kalamanka suna faranta min rai. Kuma ni ma a koda yaushe ina ƙoƙarin faranta maka rai kamar yadda kake min. Maganar aure, insha Allahu, na tsaida kai a matsayin mijin da zan aura, kuma uban 'ya'yana insha Allahu.
To na gode. Ina so ki gane cewa babu wata 'ya da za ta shigo rayuwata sai ke. Kuma ina nan na gama shirya komai, na ƙara nanata miki. Za ki gama cikin liyafa. Habiba, I love you.
I love you too.
Kai! Ke? Har kina tambaya na me ya kawo ni kicin? Gidanki ne? Ko kina da iko da gidan nan ne? Ko ina ina da iko in shiga. Kin ji ko? Ki je ki ɗauki jakana ki samu a boot. Na ta neman ki.
Jaka kuma?
Ko mai aiki ko mai dire ko waye zan iya sa shi aiki. Ki je ki ɗauki jakana. Ina nan a falo. Ki kai min cikin mota. Motata. Ki sa a cikin motar. A boot. Kin kasa sawa ni zan sa. Kin kasa sawa ni zan sa, kuma in na sa ai bai sani ba za ki je ki kai mashi. Tunda ke kin kasa sa mashi, to ni na sa mashi. Eh, na sa mai, ai baki sani ba. Ki ba shi ya sha. Yau ɗin nan ya tafi. Wannan guba muguwar guba ce. Ina shan ta ko ƙarfe ko awa ɗaya ba zai. Kin dawo ba?
Eh, na dawo.
Yawwa. Kin samu a cikin boot ɗin ko?
Eh, na sa komai a ciki.
To, kar ki ƙara tambaya na, na ce miki ki je ki wai na shigo kicin. Ko ina zan iya shigowa.
To.
Ɗan uwa.
Ɗan uwa.
Ya shirya, ki je ki kai mai shayin mana, tun ɗazu yana jiran ki baki ba.
Ɗan uwa, ya za ka kashe ni? Ɗan uwa, kai ya kamata ka nunan ƙauna. Ɗan uwa, ya dace ai ka gane nufina. Ɗan uwa, me za ka amfani bayan raina? Ɗan uwa, ɗan uwana ne bakona.